Assalamu alaikum. Yarjejeniyar da aka yi tsakanin ƙasar Pakistan da Saudi Arabia ya tada wa ƙasar Amerika da Isra'ila, ya tada musu hankali. Saboda yanzu ƙasashen Larabawa sun fara samun haɗin kai, sun fara yin wayo, haɗin kai ya fara wanzuwa tsakanin Larabawa. Haɗin kai ya zo wa Larabawa. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba, ka danna subscribing a nan in kana so ka ga cikakken siyasan duniya. To, idan kuka iya tunawa, sati da ya gabata ne shugaban ƙasar Pakistan Shahbaz Sharif ya je birnin Riyadh, inda ya zauna da Bin Salman na ƙasar Saudi Arabia. Wato Prince na Bin Salman na ƙasar Saudi Arabia, inda suka zauna suka yi zama, suka yi agreement, suka signing cewa ƙasar Pakistan za ta kare ƙasar Saudi Arabia duk wani abun da ya faru da su, duk wanda suka kawo musu hari da wanda za su kawo musu cikas, za su kare su ɓangaren tsaro. Su ma haka ƙasar Saudi Arabia za su kare ƙasan, inda ƙasar Saudi Arabia za su kare ƙasar Pakistan duk lokacin da wani ƙasa ko India ne, kowane ƙasa ta kai musu hari, su ma za su yi amfani da sojojinsu da kuma makamansu su kare wannan ƙasan. Wato duk wanda ya taɓa wani ƙasa, su fa ƙasan za su kare su. To, idan kuka iya tuna, da ƙasan Amerika ne suke kare ƙasan Saudi Arabia, yanda su suke saida musu makamai da kariya da wasu abubuwan da ya shafi tsaro. To, yanzu kuma ya koma 'yan uwansu musulmai, ƙasan Pakistan. Yanzu ƙasan Isra'ila da ƙasan Amerika ba sa ƙaunan ƙasan Pakistan, saboda ƙasan Pakistan su ne ƙasan da suka fi kowane ƙasa yaƙin sama. Sannan kuma suna ɗaya daga cikin ƙasan musulmi na farko wanda suke da makamin nukiliya har guda 170. Ƙasar Isra'ila ta yi ta yi ta yi amfani da ƙasan Indiya wurin murƙushe ƙasan Pakistan, amma ƙasan Pakistan ta murƙushe wa Indiya, inda Indiya a yanzu take tsoron ƙasan Pakistan. Idan kuka iya tunawa, kwanakin baya ƙasan Pakistan sun kama jami'an CIA da kuma Mossad na ƙasan Isra'ila da kuma CIA na ƙasan Amerika da kuma jami'an leƙen asiri na ƙasan India, suka kama su, inda Iran ne ta sanar da su cewa akwai wayansu wanda suka je leƙen asiri inda suke ajiye makamin nukiliya nasu, saboda ƙasan Isra'ila suke ƙoƙarin kaiwa wannan cibiyar inganta makamashin ƙera makamin nukiliya ɗin nan ta rusa shi gaba ɗaya. Inda Iran ta sanar da Pakistan, Pakistan ta kama su, an kashe su gaba ɗaya. Yanzu babban damuwan ƙasan Amerika da Isra'ila shine Pakistan, because su ƙasan Amerika da Isra'ila suna kallon Pakistan ne kaɗai zai kawo musu cikas a yankin Larabawa da kuma Gabas ta Tsakiya da kuma a duniya yanzu gaba ɗaya, saboda su ne ƙasashen musulmai da suka ƙera wani makamin international ballistic missile wanda zai yi dogon zango har ƙasan Amerika, wanda kuma nuclear ne. Hankalin ƙasan Amerika ya tashi, inda aka tambayi shugaban CIA na ƙasan Amerika, ya ce yanzu haka babban ƙasan da ya zama dangerous a gare su shine Pakistan, ba Iran ba. Saboda yanzu manufansu shine in sun gama da Iran, Pakistan ne ƙarshe. To, yanzu kuma halakan Pakistan da Saudi Arabia ya ƙara tada hankali wa ƙasar Isra'ila da Pakistan. Saboda yanzu Larabawa sun koma sun shifting alliance nasu da ƙasan Pakistan, ba ƙasan Amerika da Isra'ila ba. So yanzu ya tada wa Benjamin Netanyahu da kuma Donald Trump, ya tada musu hankali. Sun rasa yanzu ya za su yi, Larabawa ba sa yarda da su tun bayan kai harin da aka yi wa ƙasan Qatar. Ƙasan Qatar su ma suka ɗan yanke halaƙarsu, inda yanzu Qatar ɗin suka yanke hukuncin cewa fa su ma za su ƙulla yarjejeniyar nan kamar yadda ƙasan Saudi Arabia suka ƙulla yarjejeniya da ƙasan Pakistan, su ma za su ƙulla yarjejeniyar tsaro da sojoji. Duk wani ƙasan da aka taɓa su, ɗaya zai taimaki ɗaya da makamai. Su ma yanzu ƙasan shugaban Sheikh Al-Thani Al-Tamim shi ma ya ce zai ƙulla halaƙa da ƙasan Pakistan. To, yanzu a hankali influence na Isra'ila da kuma influence na Amerika yana raguwa a hankali a hankali yanzu a duniya. Wato super power na ƙasar Amerika ƙarfinsu yana raguwa, China kuma yanzu tana gaba, ƙarfinta yana, duk wanda ya fahimci siyasar duniya. Kwana 3 da ya wuce, idan kuka iya tunawa, za ku tuna cewa ƙasan Afghanistan, Donald Trump ya nemi ƙasan Afghanistan su ba su sansanin sojan airbase na Bagram da ke birnin Kabul, inda shugaban ƙasan Afghanistan ɗin ya ce ko da 'yanci ƙarami kamar haka ba za su ba ƙasan Amerika su zauna a ƙasarsu ba. Ya tabbatar wa 'yan ƙasan cewa fa har shi Donald Trump ya yi ƙarya cewa ya yi magana da shugaban ƙasan Afghanistan cewa ya ce su dawo sansanin sojansu. Shugaban Afghanistan ya fito ya gaya wa mutanen ƙasa, ya ce babu wannan, ƙarya ne kuma ba zai yiwu ba. Ya ce inda zai kai su su yi yaƙi da Amerika shekara 20, za su ringa gwabza yaƙi da ƙasar Amerika akan wannan abun da ƙasar Amerika suke niyan yi. Suka ce ba zai yiwu ba. To yanzu abin da yake faruwa yanzu kenan, shi yasa suna son wannan sansanin Bagram ɗin nan da suka gina a ƙasan Afghanistan a birnin Kabul ba don komai ba ne, saboda suna so su ringa leƙen asirin ƙasan Pakistan da kuma ƙasar Rasha. Idan kuka iya tuna, ƙasan Afghanistan da Pakistan kamar a ce Najeriya da Nijar ne, suna maƙwabtan juna. To su Amerika suna so su yi amfani da sansanin wannan sojan su kai hari. Shi Benjamin Netanyahu yana ziga Donald Trump, saboda Donald Trump wawa ne, yana ziga shi ya zo ya ƙwace wannan sansanin ko da ƙarfin soja na ƙasan Afghanistan, ya je ya amfani da shi ya kai hari wa ƙasan Pakistan. Idan ba haka ba, ƙasan Pakistan za su kawo sanadiyyar rugujewa ƙasan Isra'ila da Amerika. Saboda sun haɗa kai da ƙasashen Larabawa, yanzu ƙasashen Larabawa ba wanda suke jin maganar su kamar ƙasan Pakistan. A hankali influence na Amerika, ƙarfin Amerika da Isra'ila yana raguwa. To yanzu abin da yake faruwa kenan, su Donald Trump yana so ya ga cewa wannan sansanin sojan nan sun dawo saboda su ringa leƙen asirin me yake faruwa a Afghanistan, a Pakistan da kuma China, saboda su kai hari a inda nuclear weapons yake na China da kuma na Pakistan, su kai hari su ruguza su, wato su rage musu ƙarfi. Amma ta Allah ba nasu ba, Allah yana tare da su. Idan kuka iya tunawa, yau Donald Trump zai gana da shugaban Arab Gulf Corporations, wanda zai gana da su a yau akan zai gaya musu manufan tsagaita wuta a Gaza. Na farko shine sai sun yi denouncing ɗin Hamas, wato sun nuna ba sa tare da ƙungiyar Hamas. Sannan kuma za su ba su dama su tura sojojinsu na ƙasashen Larabawa saboda su mamaye birnin Gaza, saboda yanzu haka an tabbatar wa ƙasan Palestine a Majalisar Ɗinkin Duniya cewa yanzu su ƙasa ne na kansu. An kowane ƙasa, ƙasashe mafi rinjaye a duniya sun yarda cewa ƙasan Palestine yanzu ƙasa ne masu cikakken iko, sai dai sauran ƙasashe irin Japan, Germany da kuma ƙasan America da Isra'ila sun iya da sun ce ba su yarda ba, ba su yarda ba in dai suna raye a bawa ƙasan Palestine a matsayin ƙasan kansu. A bisani Benjamin Netanyahu yana zargin Jinping na China, shugaban ƙasan China, da kuma Qatar da harboring ɗin 'yan ta'adda, kamar yadda ya kira 'yan Hamas 'yan ta'adda, wato suna barin 'yan ta'adda a ƙasansu su ci gaba da mamaya. Ya ce shi ba zai lamunci wannan ba, yanzu an bar 'yan ta'adda a ƙasansu, wannan ƙasashen kuma sun ƙulla alaƙa tsakanin China da Qatar suna riƙe 'yan Hamas. A bisani jiya ƙasan Amerika ta yi approving 6.5 billion US dollars makami wanda za a saida. Akwai H64 makami, akwai H64 makami na attack helicopter, akwai kuma makami kala-kala har da bama-bamai. Yanzu haka yana Congress, Majalisar Ɗinkin Duniya na ƙasar Amerika, za su approving cewa za a ba. Amma abin da zai ba da mamaki cewa me yasa kuma ƙasar Isra'ila suna kashe yara, mata da kuma 'yan Palestine, amma duk da haka ƙasar Amerika tana sai da makamai wa ƙasar Isra'ila? Me yasa, za ka tambaye kanka? Me yasa kuma ƙasashen Turawa wanda suka yarda cewa sun ba wa Palestine a matsayin ƙasan 'yancinsu, sun yarda da Palestine, irin su France, irin su Belgium, Netherlands, Portugal, New Zealand, Australia, sun yarda cewa a ba wa Palestine ƙasan kansu, amma kuma ba sa hani wa ƙasan Amerika su daina sai da makamai wa ƙasan Isra'ila? Me yasa? Wallahi duk siyasa ne, siyasa ne kawai, ba wai munafurci ne, ba wai har zuciyarsu suna so a ba Palestine ba ne. In dai suna so a ba Palestine, me yasa Amerika kuma tana saida musu makamai a ci gaba da kashe su kuma? Abin da ya yi Amerika shi ya yi Isra'ila, abin da ya yi Isra'ila shi ya yi Amerika. Amerika ba ruwansu ko ku 'yan ta'addan Boko Haram ne, ko Lakurawa ne, ko bandit ne, kowane irin 'yan ta'adda, in dai za ku sayi makamansu ku ba su kuɗi, za su saida muku. Ko waye za a kashe, ba abin da ya shafi Amerika. Amerika su damuwansu ya za a yi su yi kuɗi, ya za a yi su samu kuɗi, shine manufan Amerika. Ba abin da ya shafi Amerika da humanity da kashe mutane, ba abin da ya shafe ta. Ita Amerika an gina ƙasan ne wurin ƙera establishment of na makamai, bayan sun ƙera makamai su saida wanda za su sayi makamansu.
Ko da 'yan tawaye ne ko 'yan ta'adda ne, kowane irin mutane.